Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa a yau 16 ga watan Ramadan daga nan Al'afaf Media. ‘Yar uwata, shin ko kin san cewa ƙudircewa a cikin zuciyarki game da cewa wannan ibada da kike yi ta azumi kina da lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki sakamakon alƙawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayinsa yana daga cikin manyan fa'idoji da zaki samu a cikin watan Ramadana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko lokacin da ya buɗe baki, farin ciki na biyu kuma lokacin da ya haɗu da mahaliccinsa ya ga abin da ya tanada masa na lada. Kazalika ya kuma cewa a wani hadisin, wanda ya azumci azumin watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada a gurin Allah. Wannan sai nuna mana cewa ashe ibada kana yin ta ne ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda shi ya fi kowa cancanta da ka bauta masa, kuma kana yi kana kwaɗayin ya azurta ka da ladan da yake a gurinsa kaɗai za ka samu ba a gurin waninsa ba. Kuskure ne jin cewa ina yin ibada zallar ibada ba don in samu kyakkyawan sakamako daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.